Ƙasan ku. Ku kuka sa mu a wahala da muka ƙi zama a Najeriya, muka zo muna ta kwadago ƙarƙashin Turawa.
Wa ke son barin gida?
Wani ma da aka da wani babba musulmi kuma, abin takaici dukansu musulmai ne. Na biyu shi ma musulmi ne. Aka ta ƙwallo da shi. Wallahi tallahi aka ta ƙwallo da shi. Kuma a lokacin, a wayansu shekaru kamar shekaru 5 da suka wuce, shine na uku duk ƙasar nan, shine na uku. Amma ƙwallo ake da shi jiya. Kaga ana nan ana ta zanga-zanga, ana ta abin nan, su kuma suna can suna huta. Wai yaushe kuka gan hutu? Ƙarya kuke, ba za ku huta ba wallahi. Ba ku zalunta mu, ku koma gida ku huta, ku yi bacci. Wallahi ƙarya kuke, ƙarya kuke.
Allah ba zai yarda ba.
Cikin mutanen da kuke zalunta, ku ɗauka ba bayin Allah ne a ciki? Kun ɗauka ba bayin Allah ne a ciki? Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana ya cewa ittaqi da'awatul mazlum fa innaha laysa bainaha wa bainallahi hijabun la ansurannaka walau ba'dahi. Ai ba'dahin din kenan muke ci. Mahaukatan banza, ba ku da hankali. Ya kamata Okonjo Iweala ta gaya muku gaskiya, ta ce ya kamata a ɗauke ku a riƙa kai ku asibiti. Wayannan mutanen da suke tsince tsince a bola akan titi ba su ne kawai mahaukata ba, akwai mahaukata masu illa. Kun ga wancan ba su da illa, amma akwai mahaukata a cikin mutane kuma masu illa. Mutum ya saci biliyoyin naira, a local government ɗinsa bai da kamfanin buga pure water.
Ya kai ƙasar waje.
A jiharsa ba shi da kamfani na komai a jihar, amma ya ɗibi dukiyan gaba ɗaya ya waje da su. Gobe in ya mutu, shikenan, dukiya ta zama tasu.
To ina hankali?
‘Ya'yansa ma ba su iya accessing wannan dukiyar kuma. Da haka kuka karya ƙasar nan, da haka kuka jefa mu cikin halin da kuka jefa mu a yau. Sannan yi magana, limamai sai su hau kan mambari ana cewa muku addu'a. Addu'a me za a yi muku? Talakawan za ku yi wa kanku addu'a, ku yi wa juna addu'a, ku yi wa juna addu'a, ku ƙyale su. Ba mu da su. Me kuka yi na addu'a? Me kuka yi kuka cancanci a muku addu'a? Cutar da addini ko cutar da musulmai da kuke yi, ko cutar da ƙasa da kuke yi, cin amanar ƙasa da kuke yi, shi da za mu muku addu'a kuma ku yi tsawon kwana, kuma shi kenan mu ci gaba da shan wahala. Ba gara Allah ya taƙaita muku kwanakin ba, shi kenan mu huta ko za mu samu canji. Wallahi tallahi Allah ya taƙaita kwanakin su. Duk wanda ba zai wa mutane adalci, ya tausaya mutane ba, Allah ya taƙaita kwanansa. A kawo wanda za su maye kujeransa su yi ma mutane abin da ya kamata su yi wa mutane, talauci da yin tausayi. Amma kun
يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض فاحكم بين الناس بالحق.
Ga Annabi Dawud alaihi salatu wassalam, Allah ya kira sa a cikin Alqur'ani, ya ce ya Dawuda inna ja'alnaka khalifatan fil ard. Haƙiƙa na baka shugabanci a doron ƙasa, na sanya ka annabi, na sanya ka manzo, na sanya ka alƙali. Kai, idan ka tashi yin al'amari, fahkum bainan nasi bil haqq. Idan za ka yi hukunci, kai hukunci tsakanin mutane da adalci.
ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله.
A'a, tsaya, a'a, a'a. A tsaya mana, kar ka sa in manta. Ka san abu yayi yawa ƙwaƙwalwa, wa'yansu fita suke yi. Akwai representative ɗin ministan Abuja nan ko? Suna nan a nan. Mutane daga SC daga sako ku je ku ba minista. Saƙon da za ku ba minista shine wannan abincin da aka tara a Gwagwalada fa ya fara lalacewa.
A fito da shi a ba talakawa.
Ba dai an ci abincin corona ba ne? To ai corona ta tafi yanzu. Kuma ga abinci an daske ta a Gwagwalada, an ki fitar da ita har yanzu. Sai ta gama lalacewa lokacin za a fitar da shi, a zo ana ba mutane suna karɓa suna Allah isa. Kun ga irin tsarin su kenan. An ba mutane, maimakon su ɗaga hannu su yi godiya su yi muku addu'a, kuna ba su, sun buɗe sun biyar ga lalace sai Allah isa su zubar.
An fasa na Lagos, an kwashe a gudu.
Na Lagos da suka tara suka ki kwashewa.
An fasa.
Ba an fasa ai watan dar shi ba. To wannan ma wallahi mu gode Allah, mu ƙara godewa Allah cewa barikin sojoji yana cikin Gwagwalada. A ran da aka fara abin da suka so su yi kenan, sun fara so su yi ƙone-ƙone ne. Da sojoji suka ga haka sai suka buɗe wuta, suka gan cewa lalle wa'annan sojoji fa ba da wasa suke ba, da gaske suke yi.
Kowa kama kai ne.
Tirela, tirela, tirela na shinkafa ya fi tirela 10. Wa yaran da suka sauke, mun interact face to face su. Duk abin da kun ji muna gaya muku, muna gaya muku tsakani da Allah ne, dan mun san gobe kiyama za a tambaye mu. Ba mu faɗan komai sai mun je mun bincika, mun tabbatar da authenticity din labarin da za mu baku. Mun je mun interfacing da su. Indomie na nan a gurin ya fi tirela 10. Shinkafa fi tirela 10. Shinkafa, wake haka, man gyaɗa duk suna nan a gurin. An bar su, mai ake da su? Wayannan abin an sauke su over 4 months kenan yanzu nan. Har corona ma ta tafi. Daga corona ta dawo ta zama corolla.
Abincin na raba.
Je ku gaya mishi fidda wani abinci ya raba. Kwanan baya da kuka raba, ai kun ga cikin abin da kuka raba, kun ga abin da ya biyo baya a Facebook. Zagi, tsinuwa ake ta yi saboda ba a kawo abinci ba sai da ya lalace. An tara su, me suke a wannan gurin? Kuma wannan abinci ba ku sani cewa gwamnati ba ku fa kuka kawo abincin nan ba. Manyan kamfanonin ƙasa su suka ba da wannan gudunman. Iyakan naku ku raba ya gagara. To in ba za ku raba ba, ku je ku raba kanku, ku raba juna, ku kwashe ku kai gidajenku.